Bidiyon mu na yau ya bambanta da sauran bidiyoyi da nake a cikin wannan channel. A cikin bidiyon mu na yau zan nuna maka hanya mai sauki da zaka samu kuɗi online. Fari akwai abubuwan da nake bukatan ka sani kamin nan mu je kai tsaye. Farko da zan so ka fahimta shine menene investment da kuma mai amfanin shi, sannan kuma ya za ka yi, kuma ya ta ina za ka cire ribanka. Wanda zai iya zama mai tsayi, don haka ka shirya domin ganin bidiyon nan daga farkon ta har ƙarshen ta idan har kana so ka fahimta kuma kana so a yi wannan lamarin da kai. Nuna maka hanya ne mai sauki, za ka je ka yi rijistan a wani shafi ne, sannan kuma za ka ga abubuwan da suke gurin, sannan kai ma daga gurin za ka fara samun naka kuɗin. Amma akwai abubuwa da ya kamata mu sani a harkan kasuwanci, misali menene investment, sannan kuma profit ko kuma return of investment da sauransu. Abu na farko, investment shine kamar ka ce da saka hannun jari da Hausa. Za ka iya zuwa kamfani ka sa hannun jarinka, sannan za ana iya baka riba yanayin yanda aka tsara, wata-wata, shekara-shekara, ko kuma yanda dai kamfanin suka tsara. Sannan kuma akwai stock market da dama a duniya waɗanda suka yi listing na maybe wasu share na wasu kamfanoni ko kuma na wayansu manyan gurare da za ka iya saka hannun jarinka. A na misali, a nan gidan Najeriya, mu ce kaddara ka sa hannun jari a kamfanin Dangote domin ka dinga samun riba daga cikin kasuwanci da suke gudanarwa. Idan ka ba su kuɗi, za su yi amfani da kuɗinka, sannan kuma su yi kasuwanci da shi, kai kuma sai ka samu riba. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka sani. Sannan kuma mu je akan profit ko kuma mu ce return on investment. Return on investment shine abin da za ana baka a yayin da ka yi investing, ka saka kuɗi, ko in ce kamar yadda muka ce ka saka ka yi investing a wani guri, misali a kamfanin Dangote kamar yadda na faɗa, ko kuma a wani guri makamancin haka. Hanyar da zan nuna maka hanya ne da zaka je ka yi investing, amma kuma kuɗin da zaka yi investing ɗin ma ba da kuɗinka ba. Za a baka kuɗi, sannan kuma zaka je kai sai kai shafin ka yi investing da shi. Da ribanka ya danganci wani tsarin investment ka zaɓa. Akwai investment da dama wayanda sai bayan kwana 60, akwai wayanda bayan kwana 10, akwai wasu ma bayan kwana 7. Wanda ka zaɓa shi zai baka dama ka iya cire kuɗinka a duk lokacin da kake so. Amma kamin nan in cika ka da surutu, akwai abin da nake so ka fahimta, shine a duk lokacin da ka tashi cire kuɗinka a cikin wannan abu ko ribanka, za ka iya cire kuɗinka. Bai da wahala, hanyoyi ne mai sauƙi da za ka bi. Kai tsaye bari mu je in nuna maka yanda za a yi ka yi rijista, sannan kuma yanda za a yi ka yi investment a cikin wannan shafi. Wannan ne shafin, sannan kuma za ka iya amfani da shi akan waya ko akan kwamfuta. Website ne da idan ka shiga kai tsaye za ka iya zuwa, misali kamar haka, za ka yi rijista, za ka saka suna da kasa, za ka zaɓi country da sauransu, za ka cika wayannan informations ɗin duka da suke. Akwai invitation code, shine kamar wannan da zan baka, sannan sai ka yi amfani da shi. Idan baka da wannan, zai wuya a barka ka yi rijista, domin kai ma idan ka yi rijista za a baka naka wanda za ka iya ba mu wani ya yi rijista da shi.
Wannan shine platform ɗin, sannan kuma daga nan gashi nan yanzu kaga akwai inda aka rubuta sign up a nan gefen, sannan kuma akwai in ka taɓa kana da account da su, za ka iya kawai login. So mu tunda bamu taɓa buɗe account ba, za mu je da login, sannan kuma za mu zaɓi daga wani ƙasa muke, tunda daga Najeriya muke. Kai tsaye sai ka nema inda aka rubuta Najeriya, za ka iya scrolling idan a waya ne, in kuma akan kwamfuta ne za ka fara typing N zai fito maka. Sannan kuma abu na gaba shine sai ka sa email address naka, ka sa email address naka da yake aiki, sannan kuma ka saka password naka a nan gurin. So wannan shine email address ɗin, sannan kuma za ka saka password naka domin creating na account ɗin. So a nan gurin kuma wannan shine code da za ka saka, gashi nan zan baka, gashi a rubuce a nan. So wannan code ɗin za ka saka, sannan kuma sai na ƙasa abin da ake cewa verification code. Bayan ka saka wannan code ɗin. Verification code kuma shine code da zai tabbatar da cewa lallai kai mutum ne ba kwamfuta ba. Duk lokacin da ka taɓa wannan abun zai iya canjawa. So nambobin da ka iya karantawa ko kuma kalman da ka iya karantawa a gurin shi za ka rubuta. Idan ka sa ba daidai ba, za a ce ma ka sake rubutawa. So bayan ka sa, sai ka danna you are 18, sannan kuma sai ka danna next. Idan ka zo login kuma, abin da za ka yi shine mafi sauƙi kamar haka: ka taɓa ka sa password naka, sannan kuma sai ka yi making sure ka daddanna abu guda biyu. Nan shine website ɗin gaba ɗaya, so nan ne za ka samu bayanai akan me website ɗin yake yi da kuma abin da yake faruwa a cikin wannan website ɗin. So daga cikin nan ka ga bayani ne akan website ɗin, rubutu da sauransu. A sama akwai lokaci na ƙasashe da yawa daban-daban, sannan kuma a ƙasa akwai kalan abubuwa da za ka kalla da ya shafi rubutu da kuma kalan kasuwanci da za ka yi a nan gurin. So a saman nan time na ƙasashe, sannan kuma a gefen nan gashi garuruwa ne: America, Canada, Japan, har da gida nan Najeriya, South Africa, India da sauransu, ana yin wannan aiki da wannan abu.
Sannan kuma a nan su ne wasu daga cikin businesses da za ka yi ko kuma abin da za ka da suka fi bada kuɗi. Wayannan kuma su ne wayanda za ka siye su a take, sannan kuma za ka samu riba cikin kwana 2, wani cikin kwana 7, sannan kuma wani yana iya fin haka. Ga su nan dai da dama, abubuwan suna da yawa. So za mu je kai tsaye sai mu zaɓi guda ɗaya, sannan kuma sai mu ga yadda za a yi mu saye shi. Tun da dama idan ka yi rijista, kamar yadda aka faɗa, za a ba da bonus wanda da kuɗin za ka yi amfani ka yi business naka na farko. So daga nan idan ka shiga haka, har yanzu na list na businesses ne za ka iya saka kuɗinka, sannan kuma daga nan za ka zaɓa abin da kake so sai ka ci riba. So wayannan su ne. So kai tsaye daga nan idan muka je, abu na gaba shine za mu iya zuwa mu taɓa kan account namu, sannan kuma daga kan account ɗin sai mu ga nawa muke da shi a cikin account namu wanda za mu iya investing. A baya mun yi bayani akan menene investment da kuma ya ake samun riba. So wannan shine nan kan profile namu, sannan kuma a gaba ga nan in muka taɓa account, muna da $50 a cikin wannan account ɗin wanda an bamu bonus ne ko kuma mu ce na trial ka gwada amfani da shi. So kai tsaye daga nan idan ka zo za ka ga abubuwa da ya shafi records, cash out da kuma income. Duk wani transaction da ka yi a nan za ka gansu, da bonuses namu da sauransu, da personal invitation codes nawa duka ga su nan, za ka iya ganin su a nan aka yi amfani su. Idan ka koma overview nan, ga dalanka 50, sannan kuma in muka je kai tsaye muka danna home ko kan logo nan, zai kawo mu home inda still muna ganin businesses, sannan a saman nan za ka iya ganin waɗanda suke kasuwa. Yanzu mun zaɓi kan wannan business ɗin, kuma gashi kai tsaye mun zo za mu saye shi. In muka saka kuɗi, kuɗin abun ba zai saye ba saboda sai mun yi clicking cewa da kuɗin bonus namu muke son saya. So in ka danna ɗaya, gashi nan order successfully, sannan kuma in muna so za mu kara sayan shi ko kuma mu je mu sake sayan wani. Gashi wannan na saye shi har sau biyu, sannan kuma zan je gaba in sake sayan wani a wani daban ba shi ba. Za su faɗa dama akwai options da yawa wanda za ka iya investing a cikinsu. So daga nan ka ga mun sayi guda biyu dala 10 10, gashi nan yanzu muna da abin da muka yi holding guda biyu, sannan kuma expectation abin da za mu iya riban da za mu iya gani shine kusan dala 1 a cikin kwana 1 zuwa 2. Sannan kuma daga nan za mu sake duba wani business da za mu saya inda za mu investing na kuɗin mu a ciki. Shine nan za mu duba akwai abin da ake kira wannan. To za mu sauki wannan, muka ɗauki wannan AEX Snowball 7, shi ma za mu saya na dala 10, za mu sa hannun jari na dala 10, sannan kuma maturity yield namu 7% ne za a bamu. Mun danna buy, sannan kuma order mu is successful. So idan muka koma kai sai muka duba kan account namu, za ka ga cewa yanzu abin da muke da shi bai da yawa, dala 10 muke da shi wanda ya rage wanda muka yi investing da shi. So sauran yanzu mun yi holding abu guda uku wanda kuma muna za mu samu riban dala 2.19 nan da wasu kwana 2 zuwa 3. So wannan a taƙaice yadda za ka yi kenan. Sannan kuma daga nan ka gani still muna da dala 10 da ya rage wanda za mu iya sayan wani abun da shi idan lokacin da muke buƙatar sayan wani abu ya tashi. Ga dalar mu 10 abin da ya rage, ga kuma riban da za mu ci da wannan abun da muka yi holding ɗin. So wannan shine wannan transaction records ɗin na abubuwan da muka saya. Mun ga na farkon kwana 7 zai yi, na biyun kwana 3, na ukun ma kwana 3. So wannan shine kai tsaye in ka koma account naka, nan muna cikin account kenan, shine inda muke. So akwai kuma still nan duka my holdings, in ka taɓa shi, shi ma yana bayani ne akan abubuwan da muka yi holding, sannan kuma dukansu zaka ga in progress da zai baka komai riban da muke da shi. Still trade record, abin da kai trading da sauransu duka gashi nan, sannan kuma income, abin da za mu samu shi ma a nan duka ana magana akan shi, nawa riban nawa za mu samu, management fee da sauran abubuwan da wannan website ɗin ta ƙunsa.
A bidiyo da zan zo in yi a gaba zan nuna maka yadda za a yi ka cire kuɗinka, sannan kuma za mu ga riban nawa muka tara daga wancan lokacin zuwa yanzu.